Maimakon ku dubi kasafin kuɗi, me za ka ce game abin da ya faru a yau a cikin majalisa?
To, abin da ya faru a abin kunya ne ga jam'iyyar PDP, domin duba da irin yadda suka lalata ƙasar nan shekara 16. Shugaban ƙasar nan yana ƙoƙari domin ya farfaɗo da ɓannar da suka yi mana, amma suke ƙoƙarin sai sun nuna gazawar shi. In ka duba yau, ba su so ba ma shugaban ƙasa ya kawo abun nan. Tun kafin shugaban ƙasa ya zo suke rigima cewa sai sun mai ihu. Muka ce duk wanda ya yi masa ihu sai dai in a fidda mu a cikin gidan nan. Saboda haka wannan abun da suka yi sun ji kunya. Shugaban ƙasa ya shigo cikin aminci, ya gabatar da kasafin kuɗi cikin aminci, kuma ya fita cikin aminci.
To amma mai ihu.
Ihun bai taka kara kaya ba, mutum cikin mutum 100 wajen biyar dan wani mutum 50 ko 60 sun yi ihu wani abu ne. Wannan adawa ce ta siyasa, kuma mun yi overpowering ɗinsu ta wuce.
Wani gudajo za su ce kamar wannan alama ce ta cewa kasafin nan fa za a kare shi ma tare da siyasa ne ko a kalli 'yan Najeriya.
A PDP ne suke baƙin ciki kada ya zo da abun da za a taimaki 'yan Najeriya. Shine kawai baƙin cikinsu. Shugaban ƙasa ya zo da abubuwa, ya yi mana bayani dalla-dalla, ya faɗa mana ayyuka na ci gaba, ya faɗa mana inda ƙasa ta taho da inda ta dosa. Su kuma baƙin ciki suke shugaban ƙasa ya yi wannan abu don talakan Najeriya. Saboda haka wannan abun da 'yan PDP suka yi wa shugaban ƙasa a yau a cikin gidan nan ya nuna mana cewar PDP ba ta son talaka a Najeriya.
Ko kuma kana ji za ku iya haɗuwa da PDP da APC ku amince da wannan kasafin kuɗi, kuna da irin wannan tunani daban-daban?
Wannan kasafin kuɗi kamar ma an amince da shi, domin a nan gidan akan wannan kasafin kuɗin sai dai mi dambe. Amma ina tabbatar maka ni kaɗai ma zan miƙe in ce na approving ɗin budget ɗin a madadin majalisa.
To.
Wannan shi tabbata.